Salamu alaikum.
In dai ba haka je anguwa ka dawo da wuri ba. A'a.
An yi gam da katar kenan.
Eh wallahi, san da zuwa.
Ya sannu sannu sannu. Ya sannu sannu.
Yawa, san da zuwa.
Yabba.
San da zuwa.
A'a.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Muna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Lafiya kallau.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Da godiya.
Sannu.
Abin da ya sa na zo gurinki musamman. Haba tsigai. Ai bai kamata ba. Abin da aka yi ɗin nan gaskiya ni da na ji labari abin bai mani daɗi ba. Abin da isa kuma na zo in maki bayani, duk da cewar mu ana ganin mu sojoji masu ɗamarar nan gani ake kamar mu san me muke ba, mun fa sani. Domin ku na riga na san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkarun falyughayyirhu bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisanihi wa in lam yastati fa bi qalbi wa zalika araful iman. In ɗayan ku ya ga abin da ya saba ma shari'a ya ƙoƙarin jirkita wannan abin da bakinsa ko ya sa hannu, in ya gagara yake abin da a zuciyarsa, wannan shine mafi ƙarancin imani. Ai abin da aka bai kamata, ai shari'a ba ta yadda da wannan ba, ba ta yadda ba. Ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba. Kuma ke me kika hanga? Menene kuda bare roman sa? Allah na tuba. Menene ma kika hanga? In banda dai kurum kaddara in ta riga ta zo babu yadda za a yi, don ya riga ya zama kaddara. To dai gaskiya ni ban ji daɗi ba kuma bai kamata ba. Abin da aka yi bai yi daidai ba to amma ina ganin duk dai da yake dai to amma dai Allah dai rufa asiri dai.
Shi kenan.
Eh, Allah ya rufa asiri.
Addu'an da za a yi kenan shi ne garkuwan ɗan adam.
Shine.
Wannan abu da ya faru kuskure ne, Ubangiji Allah sa wanda za su yi irin namu ma in sun gani su yi tunani daga kanmu, Ubangiji Allah sa ya isa ma wasu ishara da wa'azi.
Amin.
Su ma Allah ya daidaita su daina.
Kuma Allah na tuba. Amin. To ai lalatar tsigai. Idan wancan madahoro ne kai kuma sai ka zama gaɓotari. Ai ƙoƙari za a yi idan ka ga mutum ya nemi ya ɗauki wata hanya wadda ba ta shari'a ba, ba ta dace ba, to kai kuma sai kai ƙoƙarin janyo shi ka nuna masa gaskiya. Ni abin ya ban mamaki.
Haka ne.
Kin san shi wannan mutumin nawa shi da ma ya lafiya kura bare ta hauka. Shi haka kurin ma fa, haka kurin ma fa nun kufurci in ya ciyo shi, shi da kansa in nun kufurci ya ciyo shi, haka kurin zaki ga ina bin yara a guje ina zagi. Haka kurin. Shi fa tanadin tashin hankali yake yi. Baya ƙauna iga an zauna lafiya. Shi dai kullum ai tashin hankali.
Wannan babu komai.
Illa iyaka
Abin da za a yi dai, abin da nake so idan mun gamu sai ka bincika min shin wannan aure da aka yi shi ba bisa ka'ida ba, yadda malam dare Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya sa da masana ya warware mana.
addu'a zami.
To shin wannan aure da ya mutu idda ne mace za ta yi kafin ta yi aure ko kuma ba ta da idda, ko kuma ya yake yayan da za ta yi ta sake aure yake?
Ba sai an je wani guri ba idda za ta yi. Ai aure aka ɗaura.
Kwarai da gaske.
Tunda aure aka ɗaura kuma aka yi shi kan auren, to dole sai an yi idda.
Yawa. Eh.
Sai suna kuskure. Wasu sai su ce wai wata uku shine idda. Eh? To ba wata uku ne idda ba. A daidai da faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Idda abin da ake buƙata in dai mace ta yi wanki uku ko ta yi ɗauraya uku, ko ta bar sallah lokaci uku, ko kuma ta yi wanki uku, sai al'ada sau uku tana wankewa ta yi idda.
Wato dai, to shi sallan nan da za ta bari, ka san har abada mutane da duhun kai suke.
Eh.
Ka san wani zai iya yin ƙin yin sallah haka, yau bai yi ba, gobe bai yi ba, jibi bai yi ba.
A'a to ai ba haka ake nufi ba.
Yauwa, to ka san dole a wayar mana da kai.
Abin da ake nufi idan mace al'adarta ta zo mata ai babu ita babu sallah sai ta gama al'adarta.
Ƙwarai da gaske, yauwa.
To kin ga wannan lokacin shine ta bar sallah ko kuma tana wanki.
Wata kuma tana jini uku a wata 2. Wato sai ta iya aure, dole sai ta yi wannan jini uku.
Kin gani wata a wata 2 za ta yi iddarta, wata a kwana 45 ma ta gama iddarta. Abin da ake buƙata dai jini uku ake buƙata a yi wanki sau uku. Shikenan.
Ba wata 3 ba. To amma kuma akwai wadda ma take haura wata 3 ɗin kuma.
Eh.
Za ta iya kaiwa wata 3 da kwana 1. Wata kuma za ta kai shekara ma. Ai Jauro, kai.
Ayai, ah, ranki daɗe.
Eh, zo mana.
To.
Gara ma da na ganka.
To ranki daɗe. Ishe ko dai ba laifi nai ba.
A laifin me kai?
To ranki daɗe, ya gida? Lafiya lau, ya gari?
Lafiya Lafiya lau.
Jama'a lafiya? Ya ranki daɗe.
Soja ai mu ne soja.
Allah ranki daɗe.
Allah.
Wallahi na ɗauka soja ai wani abu ne da ba shi ba.
Kwaleji, makaranta ta horon sojoji manya da ƙanana ta Zaria.
To. Eh, gaskiya fa.
Sun mun alkawari za su bani girma, za su bani mukami.
Allah ranki daɗe.
A'a, haba.
Kai, ranki daɗe.
Shugaban makarantar da kansa ike ya ji daɗi yadda igan nake aiki.
Ranki daɗe.
A matsayina na tsohon soja yake to zai ƙara mun mukami.
Duran da Allah ya sa kika zama shugaban ƙasa, ki naɗa ni, ki naɗa ni sarkin Fulani.
A dama wannan.
Allah kwa ya gida.
Dama mana Lafiya lau.
Wala ta shauri. To madalla.
Madalla.
Ya ayyuka?
Kai.
To.
Bari in tambaye ka. Wai yaya menene halin da wannan yake ciki ne? Ni na ɗan ji wani abu fa.
Biro bara take.
Bara.
Shul da shul. Kamar ni da ke. Babu. Wannan dukiyan duk ta ƙare. Kuma kaga ƙarshensa abin da zai kasance masa, kaga ya shi mutuncin mutane. Kuma ya zo ya yi abi wanda yake kaga sakin matan nan nasa.
A'a.
Ai ba ƙaramin matsala ba ne, duk shi kwarkwantar da shi kuma aka yi taimar roman kunne aka kwashe kuɗi. Yanzu dai ba shi da komai wallahi Allah.
Nan.
To.
Ai kaɗan ya gani. Allah ma ya taimake shi da ta bar shi da bara. Ai abin da Ibro yake yi a garin nan bai kyauta ba.
Gaskiya
An masa nasiha, an masa nasiha, amma ina.
To.
Ni fa in kaga cin zarafin da imun fa, irin cin mutuncin da imun, in ban da ni din ni ne. Ne amfani da matsayina na wannan kakin.
Eh.
Na kare yanci na. To inda wani lakulaku ya samu, ai da
Yanzu da wani sojan nan ba kai ba, ai ƙarshen ta ma shikenan da tana lahira. Da yanzu wataƙila shuri.
Har wani sharaɗi fa ya kafa mun.
Kai dai?
Akan wannan mata tasa ba. Gaya maka ya kafa mun.
Kai dai?
To abin da yasa da na so in masa wata tsiya.
Eh.
Ka san dalili? To akwai babana.
Na'am.
Sai iji labari na rasa wa ije igun tsa ije gaya masa.
To.
Sai izo isa meni ice a'a kar in yi wannan, in ƙyale shi in bar shi da Allah.
Ai kurun tunda Allah yake da jama'a bai dace.
To in ba dan masu mai kiɗa ya zo ya taushe ni ba.
Eh. Eh, gaskiya fa. Hakika.
Ya taushe ni ba.
Eh.
To da tsiya na so in masa. To amma kaga ai da ne dama shi sa Allah yake cewa inna Allah ma as-sabirin.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Eh, gaskiya ne.
Hakika Ubangiji yana tare da masu haƙuri.
Wannan
Ka gashi da muka haƙuri, gashi Allah Ubangiji ya bi mana haƙi.
Wannan gaskiya ne. Eh, wannan hakika haka ne.
Shi yasa wato akwai wani shi ma tsohon soja ne.
To.
Uba ne a gurina.
Eh.
Kullum nasihar da yake mini yake cewa ka dinga haƙuri da duniya da mutanen cikin duniya.
Wannan haka ne.
Malam Hassan Duhomi. Allah ya masa albarka. Kullum nasihar da yake min kenan.
Gaskiya. To ai shi ne ai.
Yace kai haƙuri da duniya, kai haƙuri da mutanen duniya.
Su sun gajiya.
Kinsa ba abin da ba zai iya faruwa a kan Ba gaskiya ba.
Baki shi ke yanka wuya. Haka ne wallahi.
Kuma ni sai da direban ka yi mun zancen lokacin da na tambaye ka na je kasuwa sai ake nake na Alhaji Bishasha. Sai ya ce wai ka je gurin wata rigima.
Kai?
Alhaji. Kaga
Kai. Wait.
Tsaya ma mallam.
Kaman Ibro ko?
Ya kaman.
Alhaji Ibro.
Allahu akbar.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Madalla.
Madalla.
Wato Alhaji Bishasha.
Eh.
Wato a rayuwar ta duniya ita.
Eh.
Don haka aka ce in dai mutum bai mutu ba a duniya, Ubangiji bai gama halittarsa ba.
Haka yake.
Yanzu Ibro ne wannan?
Wallahi.
Ka gane su waye mu Ibro? Ka gane ni?
A.
Ba gane ni ba? Ni ne.
Eh, an yi haka, an yi haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
To kaga ka same ni a gida bayan sallar la'asar.
Allah gama da duniya lafiya.
Ka zo fa.
To in Allah da zan.
Yawwa ka zo.
Na gode.
Yawwa.
Madalla.
Madalla.
Lafiya.
Amin amin.
Inna lillahi.
Amin amin amin.
Lafiya.
Mu je Allah.
Sauka lafiya.
Allah ya sa.
Alhaji. Kaga wani al'amari na Ubangiji. Allah ka samu gama duniya lafiya.
Allah ka raba mu da duniya lafiya.
Ni na so in ji maganar shekaran jiya waccan. To amma ni ganinsa da na haka ban yi wani dogon mamaki ba, saboda ka san na gaya ma na so in ɗan tsinci magana kaɗan.
To ka jiba wannan.